A mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da al'umma suke gani, nan ita ce babbar kasuwar Dawakin Kudu, wacce ta saba ci a duk ranar Talata a makamancin lokaci irin wannan. Kamar yadda mai sauraro yake gani, a gwamnati ta yi ƙoƙari da likitoci na sanar da al'umma cewar a riƙa wanke hannu, a kuma dinka bin umarnin likitoci, a kuma riƙa ba da rata tsakanin al'umma, da kuma kula da duk mutumin da zai tari ya rufe baki ko ya amfani da hankici da dai sauransu. Sannan kuma ga batun wanke hannu, duk da gwamnati take ƙoƙari, sai dai a shigowar wannan kasuwa idan har yanzu bai kai ga inda ake ba da abun wanke hannu ko mutane su wanke hannu ko kuma a riƙa toshe hanci ko kuma a riƙa ba da tazara ba. Mun zanta da wani matashi wanda shi ma yake wannan kasuwa, wanda ibada cewar su fa umarnin likitoci sun ji, amma wala Allah ba a shirye suke su amfani da shi ba.
Mu ma a nan din ba wani asibiti da zaka je ba a baka ruwa ka wanke hannu.
To me yasa na a kasuwa ba ku yi?
A kasuwa to ai ka san abubuwan ne da yawa. Ko ba gaskiya ba, kowa ne in dai ba mutane za a sa nan ƙofa, nan ƙofa, nan ƙofa, nan ƙofa ba. Abin kasan duk ba zai yi ba. Ko ba gaskiya ba.
To yanzu misali ka da yadda akwai cuta?
Na yadda akwai cuta. Na yadda saboda akwai mutanen mu da yawa waɗanda cutar ce ta baro da su daga wurin da suke. Matakin mu ɗaya abin da za mu ɗauka sai dai kawai mu yi addu'a. Ko ba haka ba ne? Mu ce Ubangiji.
Bayanin likita fa?
Bayanin likita. To ai mun riga mun gama da likitan, Allah ya yarda.
Sannan har ila akwai wani mutum shi ma magidanci da muka zanta da shi cewar suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin an bi wannan dokoki.
Mutum ka ce Allah kiwo ya fi Allah na nan.
Yawwa,
Ai ba kawo irin abubuwan da ake cewa wanke hannu.
Ai ku za ku dan siya ba ku
Mun za mu
Ba a siya ba. Wasu suna yi, wasu ba su yi.
To mun gode, malam.
Allah saka.
Sannan kuma gidan rediyo na Freedom ya ƙoƙarin tattauna da shugaban wannan kasuwa, wanda ya ce har yanzu bai samu izini dangane da dama da za a bashi don ya zanta da mu ba.